أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan rana ta Asabar, wadda ta yi daidai da 2 ga watan Safarul Akhzan a miladi hijira 1445. Allah ya yarda mun sake dawowa a cikin karatunmu na Sharhu Usulil Kafi na Sayyid Ja'far Al-Husaini Ashirazi hafizahullah, wanda idan waɗanda masu saurare ba su manta ba, wannan shine zama na 27. A zama na 26 mun ƙare wani doguwar riwaya ta 12. Kenan a yau da inayan Allah subhanahu wa ta'ala za mu ɗora riwaya ta 13 a cikin Usulul Kafi, wanda muna karanta sharha ta Sayyid Ja'far a Ashirazi. Riwayan a yau riwaya ce wadda take magana akan hankali da maziya ɗin hankali, wadda in lokaci ya ba mu za mu je magana akan sojojin hankali da kuma sojojin jahilci. Wannan riwaya mai namba 13 a cikin Usulul Kafi ta zo kamar haka: Aliyu bin Muhammadin an Sahal bin Ziyadin rafa'ahu, ya ɗaga wannan riwaya, ƙala ya ce, ƙala Amirul Mu'minina alaihi salam, shugaban muminai Imamu Ali, amincin Allah a kansa, ya ce, al'aƙalu ghita'un satirun, hankali wani rufi ne, wani marfi ne mai sitircewa. Wal fadlu jamalun zahirun, fadala kuma wani kyawu ne bayyananne. Sai ce fastur khalala khulqika bi fadalika, ka sitirce giɓi na ɗabi'un da ke gunka a inda ka kasa ta ɓangaren ɗabi'u, to ka suturce shi da fadalanka. Wa qatil hawaka bi aqlika taslam lakal mawaddatu wa tazhar lakal mahabba. A wannan riwaya wadda Ali bin aka Muhammad bin Yaqub ridwanullahi alaihi ya ruwaice ta daga Ali bin Muhammad, wadda take magana akan hankali. Imamu Ali alaihi salam ya ce al'aƙalu gida'un satirun, hankali wani marfi ne mai sitircewa.
Ai gita'un satirun alal uyubi albatina. Dan malam ya ce abinda ake nufi, abinda Ali ke nufi alaihi salam, hankali sitira ne ga aibubbuka ɓoyayyu. Aibubbukan ka ɓoyayyu a hankali yake sitirce su. Faɗansa wal fadalu jamalun zahirun, da ya ce kuma fadala wani kyawu ne bayyananne, sai ce alfadalu jamalun zahiru ai al-akhlaqu alhamida. Ya ce abin nufi halaye abin yabo, wal a'malu alhasna, da ayyuka kyawawa, min zinati zahiratin, suna daga ƙawa bayyananna. Wa zalika likauniha min almahsusat. Wannan ya faru sun zama bayyanannu domin su abu ne waɗanda ake hassinsu, aksin waɗancan da ba mahsusat ba ne. So fadla ta zama jamalun zahirun, kyawu bayyananne ne, saboda tana daga cikin almahsusat. Wali zuhuri athariha fauran, sannan athar ɗinta yana bayyana da gaggawa. In mutum yana da fadla, asar ɗin haka da gaggawa da wuri yana bayyana. Sai Imamu Ali alaihi salam yake cewa fastur khalala khulqika bi fadlika, ka sitirce giɓin ɗabi'unka a inda kake da giɓi wajen kyawawan ɗabi'u, ka sitirce wannan illar bi khulqika, da ɗabi'unka, bi fadalika, da fadalanka. Alkhulqu bi dammil kha, dan mala ya ce da ake ce alkhulq da yi makha'un damma, ai ustur masawi'a ahlaqika, ka suturce masawi'a ahlaqika, munanan halayyanka, munanan halayyanka ka sitirce su bi fadalika, da fadalanka, ai bil akhlaqi alhasana, ka suturce munanan halayenka da ɗabi'a kyakkyawa, hatta wa in kana tasannu'an, ko da tasannu'u ne. Tasannu'u shine ka nuna kai mai halaye na gari ne, shine tasannu. Wa bil a'mali alhamida, ka rufe munanan halayenka da ayyuka abin yabo. Wa qad qila, lalle an ce, walan tastati alhulma, ba za ka iya yin haƙuri ba, hatta tahalluma, sai ka nuna kai mai haƙurin ne. Me yasa Amirul Mu'minina Ali alaihi salam yake cewa fastur khalala khulqika bi fadlika? So da yawa mutum yana iya zamowa yana da wani aibi, kuma aibin ya zama sananne ne ba ɓoyayye ba. Amma in yana da waɗansu mashari alkhairi, ma'ana ya gina makarantu, ko ya gina wa jama'a asibitoci, ko ya haƙa wa jama'a riyoji, ko yana da wani aiki na agazawa waɗanda ba su da shi, wannan aiki kyakkyawa sai ya kame bakunan mutane daga aibata shi, daga wannan mummunan ɗabi'arsa da an santa. Ashe abin da ake nufi fastur khalala khulqika bi fadlika yana nufin cewa in kana da wani khalal, wani gibi a ɗabi'a, to kyawawan halaye fadalan da zaka dinga nunawa zai sa ta rufe al'umma na ganinta ba sa gani, suna ganinta ba sa iya faɗa, suna ji sai su zama kurame, saboda ka zo da kyawawan ayyukan da suka hana a aibata ka.
Wa qatil hawaka bi aqlika. Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ya ce, ka yaƙi son ranka bi aqlika, da hankalinka. Allah subhanahu wata'ala, afwan, bayan da ɗan malai koro wannan magana cewa alkhulqu bi dammil kha, ai ustur masawi akhlaqika, ka suturce masawi akhlaqika, munanan ɗabi'unka, bi fadalika, da fadalanka. Yace ai bil akhlaqi alhasna, da halaye kyawawa, hatta wa in kana tasannu'an, ko da tasannu'u ne, ba halinka ba ne, ka nuna kai mai kama da kana da kama da yin halaye na gari, amma ba halinka ba ne. Wa fil Wafi, amma ya ce ya zo a cikin Alwafi, fa inna min al akhlaqi ar-razila, lalle yana daga cikin ɗabi'u ƙasƙantattun ɗabi'u, ma la yumkinu izalatuhu bil kulliyya. Yana yiwuwa mutum ya zina da wata ɗabi'a mummuna, kuma wannan ɗabi'an bai iya kawar da ita gaba ɗaya, ya kawar da ita bil kulliya ba zai iya ba. Lakinnahu likaunihi ma'ajunan fi jibilati sahibihi wa khalqihi, saboda zamo wannan mummunan ɗabi'a an kwaɓa ta ne da tagarci ko halittar mai wannan ɗabi'a. Wannan ɗabi'a ta gama zamowa jiki garai, bai iya barinta gaba ɗaya, ba zai iya ba. Idan al'amari ya zama haka, fal majbulu ala siffa aljubun. Dan malam ya ce fal majbul, mutum wanda aka tagarta shi, aka halittai, ya zama yana da siffa ta tsoro, masalan ga misali, la yasiru shuja'an, bai zamowa jarumi. Dama matsoraci ne a ɗabi'ance, ɗabi'ansa shi matsoraci ne, baya iya zamowa jarumi. Muqaddaman, wanda ke gabata ga haɗari, bai yiwa fil harb, a cikin yaƙi. In yi mutum ya zama dama a ɗabi'a matsoraci ne, za ga a yaƙi baya baya yake yi, kuma duk da aka yi ya zama gwarzo ba zai iya ba. Don me? Ɗabi'ansa ce haka aka kwaɓa, aka jabbala shi matsoraci ne. Siyama iza ta'akkadat fi nafsihi bin nushu'i alaiha muddatan min al'umri. Dan mala ce balantana ma idan wannan halin na tsoro ya ƙarfafu a cikin ransa, ya zama ya taso a kanta zamani mai tsawo, shi matsoraci ne. Fa ghayatu sa'ihi, to irin mutum da a haka matukan aikin da zai iya yi, mu'alajatuha, kawai yayi magance wannan tsoro, an yamna'aha an zuhur, ya hana tsoron ya bayyana. Wannan shine abin da As-Sayyid Ja'far ya naƙalo a cikin Alwafi, cewa in ɗabi'a ta zama halin mutum, an garwaye halittansa da ita ne, bai iya barinta. Amma sai ba da misali, mai Wafi ya ba da misali, Mazandarani ridwanullahi alaihi ya ba da misali da me? Ya ba da misali da kawo wanda ke dama matsoraci ne, ba yadda za a yi ya zama mai zuwa gaba-gaba in ana yaƙi, ba zai iya ba. Ya ce to irin hali irin wannan, ya hana a gane tsoron ya bayyana gare ya isa, amma a ce gaba ɗaya ya koma jarumi ba zai yi ba. Misalin da za mu ƙara a nan shine mutum ya zama marowaci ne, zai yi wahala ya zama mai kyauta, zai yi wahala ƙwarai ya zama mai kyauta. Alal aƙalli ya hana a gane shi marewaci ne, amma ba zai iya canza jibila ɗin ba galiban in ta riga ta zan ɗabi'a gare sa. Sai Imam ya ce wa qatil hawaka bi aqlika, ka yaƙi son ranka da hankalin da Allah ya baka. Ai Wa qatil hawaka bi aqlika, ay idfa' ar-ragabat an-nafsaniyya nafsiyya ghayru la'iqa bil aql. Ka tunkuɗe abubuwan kwaɗayi na rayuwa, ghayru la'iqa, waɗanda ba su cancanta ba. Rayuwa na da wasu abubuwa da take kwaɗayi, amma wa'innan abubuwan ba su cancanta ba. To ka tunkuɗe wa'innan abubuwan daga rayuwarka bil aqal, da hankali da Allah ya baka. Fa inna tilka ragabat an-nafsaniyya, domin wa'annan abubuwan kwaɗayi wa'anda suke na annafsaniya, la tazaharu bi sababi gita'il aqal, ba ta bayyana ta fito fili saboda dalili na sitiran da hankali ya yi ma wa'annan munanan halaye. Ragaba annafsaniya wadda ba mai kyau ba illa ce, amma in mai irin wannan ragaba ya yi amfani da hankali, sai hankali ya zamo ma wannan mummunan halin nashi sitira, ya rufe shi da mummunan hali. Ala ayyi halin, kar ka zamo mai bayyana munanan halaye na kwaɗayin rayuwarka. Hankalinka ya ɓoye su, su zama a ɓoye gare ka. Sai Imamu Ali alaihi salam ya ce, taslam lakal mawaddatu. Idan ka yi haka, to almawadda, soyayyen mutane za ta miƙo gare ka, za ka zama ka samu soyayyen mutane. Mutane suna son mutum mai halaye na gari. Ɗabi'an mutane na ishmi'izaz da mutum wanda yake da munanan halaye. To ko kana da munanan halaye, in ka rufe su da hankalinka ba su bayyana ba, sai ka samu mawadda. Wa tazharu lakal mahabba, sai kuma soyayyen mutane akan ganinka mai kyawawan halaye sai ta bayyana gare ka. A ƙarƙashin namba na 5, mai sharha yake cewa wa tazharu lakal muhabba li'anna an-nasa yuhibbuna man la ya'lamuna uyubahu al-batina. Yace haka zai faru ne saboda mutane suna son wanda aibobinsa ɓoyayyu ba su bayyana ba. Wa yarawna fadlahu az-zahir, kuma mutane na son wanda su ga fadalansa a bayyane. Wal farq, abin da a bambanci baina taslim lakal mawadda da Imamu ya faɗa a wannan riwaya, wa baina tazhar lakal mahabba wadda ta biyo bayan wannan jumla, ya ce imma fi annan nasa, nan ma ya ce ko dai ya zama lalle mutane yuhibbunahu bi qulubihim, in ya ɓoye ragaba ɗin ransa da hankalinsa, mutane za su so shi da zukatansu, wa yazharuna lahu zalika, kuma su bayyana mai wannan zahiri. Au ihdahuma, ko ɗayan abin da ake nufi da wa'annan kalmomi, tasalim lakal mawadda, ya zamo hubbun nasi lahu, ya zama ana nufin mutane za su so shi. Wal ukhra, ɗayan tazhar lakal mahabba, ana nufin hubbuhu linnas, ya zama shi kuma yana son mutane. Dan mala ya ce au ihdahuma hubbullahu lahu, ko a'a, abu na ɗaya ana nufin Allah zai so shi, wal ukhra hubbun nasu lahu, ɗayan kuma mutane za su yi soyayya gare sa. Aw ta'qid li ahammiyatil mawdu. Dan mala ya ce ko a'a, Imamu Ali alaihi salam yayi amfani da wayannan kalmomi ne, taslam lakal mawadda, taslam lakal mawadda wa tazhar lakal mahabba, dan ta'akidi saboda muhimmancin maudu'in na ɓoye kwaɗayin da ke ga rayuwar ɗan adam da hankalinsa. Wannan shi ne riwaya ko ƙarshen riwaya ta 13 a cikin jeri na riwayoyi na Usulul Kafi. Riwayan da yake gabanmu riwaya ce ta 14. Ita ma riwaya ce mai tsawon gaske wadda ta kusa kama da riwayar da muka karanta a baya, riwayan da ke magana akan yabon ilimi da fallasan jahilci. Wannan riwaya za ta bayyana muna yadda Allah subhanahu wata'ala da hikimansa ya ba hankali sojoji, kuma a ɓarayi ɗaya ya ba jahilci sojoji, saboda hikiman Allah da adalcin Allah subhanahu wata'ala, don hujja ta cika akan ɗan adam wanda aka kallafa ma aiki. Riwayar na 14 ya ce, iddatun min ashabina an Ahmad bin Muhammadin an Ali bin Hadidin an Sama'ata bin Mihrana qala, ya ce daga da yawa daga sahabbanmu. Wannan istilahi na faɗa sanannen istilahi ne shahararre ga Muhammad bin Yaqub al-Kulaini. Duk lokacin da ya faɗi wannan an san waɗanda yake magana da su. Na yi wannan bayani a cikin karatu na mai taken Alƙalamin Katako. Wannan riwayan ta zo zuwa ga Sama'ata bin Mihrana ƙala kuntu inda Abi Abdullahi alaihi salam. Ya ce na kasance gun baban Abdullah, amincin Allah a kansa. Wa indahu jama'atun min mawalihi, kuma a wannan lokacin da na zo gunsa akwai wata jama'a ta daga mawalihi, mabiyansa. Ɗan Maliki ce alhadisu arrabi ashara jama'atun min mawalihi ay muhibbihi wa ataba'ihi, yana nuhin masoya Imam Jafar Sadiq alaihi salam da mabiya Imam Jafar suna halarce. Fajara zikirul aqli wal jahal, sai labari magana ta gudana, aka ambaci ilimi wal jahal da jahilci. Zikirul aqli wal jahal, dan malaci ajjalu huna, ya ce jahilcin da ake magana a nan bi ma'ana adamil aqal, ana nufin mutum ya zama bai da hankali, ma'ana hankalin da Allah ya bashi bai yi amfani da shi ba. Au ko annafsu al'ammara biso, a nan ana nufi da rayuwa mai umurni da mummuna. Awul hawa, ɗan mala ya ce ko ana nufin biyar son rai a nan. Wale anna iblisa yanfuzu ila nasi an ɗariƙin jahal. Dan me? Ya ce domin Iblis yana samun kafan shiga ne ga mutane an ɗariƙin jahal, ta hanyar jahilci. Sai sadda mutum ya raunana sojojin hankali, sojojin jahilci suke iya mamaya su yi sai ɗara a kansa ya aikata sabon Allah subhanahu wata'ala. Fa kullu junudil jahali, dan mala ya ce dukkanin sojoji na hankali, junud iblis aidan, da sojoji na iblis kuma, ma'ana dukkanin sojoji na hankali da sojoji na iblis kuma an ambace su a cikin mai a wannan riwayan da za mu karanta. Ya ce warawa fil Bihar, an ruwaita Cikin Bihar, ma yadillu ala anna hadha al'amri, abin da ke nuna cewa wannan al'amari kana baina Adam alaihi salam wa baina Iblis. Abinda ake nufi da ambaton al'aqal wa jahal, ana nufin Annabi Adam ne da Shaiɗan. Su ne na ake nufi da al'aqal, ma'anan al'aqal Adam alaihi salam. Wajjal a wannan riwayan da ake, in kaji ana maganan ajjal, ana nufin Iblis. Sai ya ce, fala'allal murad, ya ce yana yiwa abin nuhi bijal da jahilci huna a nan Iblis. Wa bil aqal, kuma hankali da ake magana a wannan riwaya, Adam alaihi salam, ana nufin Annabi Adam ne, amincin Allah ya tabbata a kansa. To da wannan magana ya gudana, faƙala Abu Abdullahi alaihi salam. Sai baban Abdullah, amincin Allah a kansa, ya ce, Ariful aqala wa jundahu wal jahala wa jundahu. Ya ce kusan hankali da rundunar hankali, kuma kusan jahilci da rundunar jahilci. In ka ɗauka ma'anan hankali Annabi Adam da rundunansa masu ɗa'ar Allah kenan. Ajjalu yana nufin Iblisu da rundunarsa. Sai da malam ya ce, wajjalu wa junduhu. Al-maqsud, ya ce abin nufi, annallaha subhanahu, lalle Allah wanda ɗarki ya tabbata gare shi, bi hikimatihi alkamila, da hikiman da yake da ita cikakka, kullu mukallafin, da hikimansa cikakka, to sai yasa ga kowane mukallafi, kullu mukallafin quwwataini da'imataini, sai zan kowane mukallafi yana da ƙarfi ƙwara guda biyu. Wayannan ƙarfin ƙwara guda biyu masu ƙarfafa shi ila alkhairi wa sharri, zuwa ga alkhairi da sharri. Ihdahuma al'aqal, ɗayan ƙarfin shine hankali. Ƙuwa al'aqliya tana ingiza mai ita zuwa ga aikata alkhairi. Wal ukhra al-jahal, ɗayan ƙarfin shine jahilci. Wa khalaqa sifati hasanatin taqwi al-aql fi du'aihi ila alkhairi. Sai Allah ya halicci siffofi kyawawa, taqwi al-aql, wannan siffofi kyawawa tana ƙarfafa hankali fi du'aihi ila alkhairi, zuwa kiransa zuwa ga aikata alkhairi. Da'iman wa'annan kyawawan halaye Allah ya halice su zamo wazirai ga hankali, su dinga shawartansa ga aikata aiki na gari. Wa khalaqa lidduha min ar-raza'ili taqwi al-jahl fi du'aihi ila sharri. A ɓarayi ɗaya sai Allah ya halicci ƙazantattun ayyuka, munanan ayyuka, waɗanda su kuma suke ƙarfafa jahilci ga kiran da jahilci ke yi wa ɗan adam zuwa ya aikata sharri. Kenan akwai ƙarfi ƙwara biyu, ɗayan ƙarfin hankali, ɗayan ƙarfin jahilci. Kowane suna da sojoji. Shine Imam yake cewa kusan hankali da sojojinsa, kuma kusan jahilci da sojojinsa, tahtadu, sai ku shirya. In kuka san wannan, to abin da zai sa sanin wannan gare mu zai sa mu zama mun shirya, in ji Imamu Ja'far Sadiq salamullahi alaihi. Faƙultu, Wannan almajirin sai ya ce, "Ju'iltu fidak, an sa ni fansakka, la na'arifu," afwan. Bayan da ke magana akan jahilci da kuma Allah ya halicci ƙazantattun ayyuka su ƙarfafa me? Su ƙarfafa jahilci da kiran da yake zuwa ga sharri. Ƙala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, "Wan nafsi wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha." A bayanin da Ƙur'ani ya yi game da wayannan ƙarfi ƙwara biyu, ma'ana ƙarfi na hankali da ƙarfi na jahilci, Allah ya ce, "Wan nafsi wa ma sawwaha," ina rantsuwa da rai, wa ma sawwaha, da abin da ya daidaita ta. Ina rantsuwa da rai da abin da ya saita ita wannan rayuwan ta zama tana da wasu halaye, waɗansu ɗabi'u, aka jalbala ta akan waɗansu halaye ƙwara biyu, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, aka cusa ma ita wannan rayuwa, aka mata ilhama ta me? Fajircinta da tsoron Allahnta. Abin nufi, kowace rayuwa, wannan rayuwan tana da, an mata ilhama na sojojin hankali waɗanda za su ta dinga ɗa'ar Allah, kuma an mata ilhama na sojojin jahilci waɗanda ka sa wata dinga aikata sharri, shine fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, aka mata ilhaman fajircinta da tsoron Allahnta. Qad aflaha man zakkaha, Allah ya ce lalle ne ya rabbauta man zakkaha, wanda ya tsarkake rayuwarsa, ma'ana ya ƙarfafa sojojin hankali akan sojojin jahilci. Wa qad khaba man dassaha, lalle ne ya taɓe, ya yi rubushi wanda ya ƙarfafa sojojin jahilci, ma'ana ya bi jahilci, ya bi son ransa, ya aikata sharri, ya yi miyagun ɗabi'u, ya raunana sojojin hankali, ya ƙi amfani da hankalin da Allah ya bashi. Wanda ya yi haka, lalle ya taɓe, man dassaha, wanda ya durmuya ita wannan rayuwar tasa a cikin kwatami na kaba'ira da saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce, faƙultu ju'iltu fidaka, an sa, ya ce, an sa ni fansanka, in ji wa Mihran, ridwanullahi alaihi. Ma arraftana, la na'rifu illa ma arraftana. Ya ce wa Imam, ai mu ba ma sanin komi sai abin da ka sanar da mu. Ce wadda kan muna mu san jahilci da sojojin jahilci, ai Imam, ba ma iya sanin komi sai abin da ka sanar da mu. Faƙala Abu Abdullah alaihi salam, sai baban Abdullah, amincin Allah a kansa, ya ce, inna Allah azza wa jalla, lalle Allah wanda ya buwaya ya ɗaukaka, khalaƙal aqala, ya halicci hankali, wa huwa awwalu khalqin minar rauhaniyin. Lalle Allah ya halicci hankali, kuma hankali shine farkon abin da Allah ya halitta daga cikin rauhaniyin. An yaminil arash, daga daman al'arshi, min nurihi, daga hasken Allah subhanahu wa ta'ala. Min nurihi, daga hasken Allah subhanahu wa ta'ala. Awwalu khalqi min rauhaniyin, Farkon halitta daga abin da suke rauhaniyin. Dan malam ya ce rauhaniyun nisbatun ila ruh, danganawa ne zuwa ga ruhi, bidamme, da cewa ruhaniyin, ruhaniyin da yi mara'un damma. Wal alif wan nun mazidun lin nisba, alif da nun an ƙara su ne dan nisba, ala ghairi qiyasin, ba a bisa ƙiyasi ba. Mislu rabbaniyun mansubun ila rabb. Rabbaniyu kalma ce wanda ake nasaba wani zuwa gawa Allah subhanahu wataala. Dan malam ya ce war rauhaniyun ajsamun latifa, su rauhaniyun ajsamun wasu jikunkuna ne, latifatun tausasa, wa hiya la tudriku bil basar, ita ba a riskanta da gani. Wa amma iddia annaha mujarrada anil madda, amma da'awan cewa rauhaniya rauhaniyun mujarrada ne daga madda, ma'ana wani abu ne da ba madda ba ne shi, fa huwa iddi'a'un khalun anid dalil, ya ce wannan riyawa ce mara dalili. Bal yazharu min ba'd riwayat, ya ce a'a, yana bayyana daga sashen riwayoyi, anna la mujarrada siwa Allah ta'ala, cewa ba abin da an mujarradi wanda ba madda ba ne sai Allah subhanahu wata'ala, duk abin da ba shi ba madda ne. Yace amma annal aqla, ya ce amma magana akan hankali, au amma annal aqla awwalu ma khalaqa Allah, ya ce amma zancen cewa hankali ne farkon abin da Allah ya halitta alal idlaq, a bisa wawaitarwa sake wawai, shine farkon abin da Allah ya halitta. Faqad qila bi annahu lam yarid fi riwayatina, cewa wannan magana bata tisgo a cikin riwayoyinmu ba, ma'ana bata zo a riwayoyin Shi'a ba. Wa qad marra ba'dul kalam, sashen magana ya shuɗe, haula hadha al-bahth, akan wannan bahasi, fil hadis al-awwal, a hadisi na farko mun yi magana akan wannan miye farkon halitta, idan masu saurare ba su manta ba. Sai Imam cewar Imam an yaminil arsh, ma'ana farkon abin da Allah ya halitta shine ya halicci rauhaniyin a daman al'arshi. An yaminil arshi hazal maqta, dan mala ya ce wannan ɓangaren, wannan guntun zancen, ya dillu ala anna al'arsha, yana nuna lalle al'arshi kana mahalukan qabla al'aqal, an halicci al'arshi ne kenan kafin gaban hankali. Walil arshi ma'anin muta'addida, al'arshi na da ma'anoni daban-daban. Sata'ati insha Allah, in Allah ya so bayani a kansa zai zo fi babil arshi wal kursi, a babi na al'arshi da kursi. Walakin zahir annal murada huna, ya ce amman zahiri abin nuhi a nan huwa al-jismu al-muhit bi kulli al-ajsam, abin nufi da al'arshi shine jikin da ya zagaye dukkanin jikunkuna, allazi ja'alahu Allahu markazan lissudur awamirihi, wanda al'arshi Allah ya saka shi ya zamo markazi wanda duk umurni na Allah nan ne markazin isdari na umurnin Allah subhanahu wataala. Wa yaminul arsh, kalman yaminul arsh a cikin wannan riwaya asharaful amkina, dan malai ce ana nufin mafi ɗaukan wurare allati khalaqaha Allah ta'ala, wadda Allah ya halitta. Wa fihi sidratul muntaha, anan ne ke da makanin da ake kira sidratul muntaha. Wa indaha, gun wannan magaryan tukewa, jannatul ma'awa, aljannan makoma anan take. To sai yake cewa da haka Allah subhanahu wata'ala farkon abin da Allah ya halitta min ruhaniyina, daga daman al'arshi, min nurihi, daga haskensa. An ga kuma Allah ya halicce shi ne daga haskensa, min nurihi, ai min nuri, min nuri nisbatin ila nafsihi. Wannan min nurihi dinan nisba ne zuwa ga shi Allah, li sharfihi, dan ɗaukakan wannan hasken.
Fa nisba tashrifiyya, nisba tashrifiyya kama a ce ka baitillah, a ce baitillah, ruhullah, ruhullah, halilullah, rasulullah, duk wannan nisba ce tashrifiyya, ma'ana a dangana wani abu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da yake mun fara karatun, wuta ya zo mana bisa ƙurewar lokaci, ba mu fara shi da wuri ba, lokacin sallah ya kawo jiki. Da inayan Allah za mu wasala wannan zuwa halka na 28 in Allah ya yarda, mu je a inda Imam yake ba da bayanin inda Allah subhanahu wata'ala da ya halicci hankali ya ce mishi adbir fa adbara, sannan ya ce masa aqbil fa aqbala, sannan da ya halicci jahilci ya ce wa jahilci zo, ya zo, ya ce koma, yake koma. Za mu shiga maganan in Allah subhanahu wata'ala ya yarda. Kuma yana iya yiwuwa in ba mu samu matsalan wuta ba, gobe za mu fidda sanarwa ta buɗe layi kai tsaye da dare, in dai ba mun samu, domin yanzu muna cikin matsaloli na wuta, ba mu saba da wannan ba. Yanzu wasu lokuta za ka ga dare yana iya yi ɓangaren mu ba wuta, ya zan da rana muna da wuta, ko kuma da rana muna da wuta, da dare ba mu da wuta. To kasantuwan kuma ba na buƙatar in yi wannan kira, ba zai iya yi garin ba a masallaci. Kawar masallaci muna da jan wanda zai iya kawar muna da matsalan wuta din, amma a nan gida ba zai bani dama in iya yin hakan ba. Don in Allah ya sa gobe da dare akwai wuta, to za mu buɗe layi, za mu ba da namba na kira, wanda karatuka da yawa da muka yi da ababuwa da yawan gaske, za mu buɗe layi in Allah ya yarda domin kira. Amma wannan ya dogara in akwai wuta gobe a layinmu da dare. In ba wuta a layinmu kuma, to shikenan ba goben zai faru ba, yalla yana iya yiwuwa mu bashi wani lokaci ko Litinin da abin da ya kama da wannan. Amma dai za mu so mu yi shi gobe in Allah subhanahu wata'ala ya yarda. Wannan karatun da sauran karatun kuma insha Allah za su ci gaba da inayan Allah subhanahu wata'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil Islam Ismail Garba yaqul, ɗaba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai mun haɗe da ku a zama na 28 a wannan littafi ko wani zama na daban insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.